Na wata buƙata, fala tas'al illa Allah, kar ka roƙi kowa sai Allah azza wa jalla. Wala tas'al al makhluq shay'an, kada ka roƙi abin halitta wani abu. Ka roƙi wa? Ka roƙi wanda ya yi halitta ɗin. Ko da ko abin da wani Allah ɗin ya mallaka ne, to ka roƙa gurin Allah sai ya sa wani ya baka. Amma kar ka dogarar da kanka wajen roƙon wani Allah. Matuƙar za ka yi roƙo, Annabi ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wannan kuma ya nuna Allah Maɗaukakin Sarki shi ake roƙo, ba a roƙon kowa sai Allah, musamman a abin da Allah shi kaɗai ya mallaka, ba wanda ya mallaka bayansa. A babi na misali, Allah ne kaɗai ya mallaki arziki, ba mai ba da arziki sai Allah. Don haka in ka roƙi arzikinka ma hannun wani, ko ka nema hannun wani, ko ka dogara da wani ya baka arziki, ka yi shirka. Allah kaɗai yake ba da arziki. Lafiya, Allah kaɗai yake ɓanta da bayar da ita, ba mai bayar da ita sai Allah. In ka nema a gurin wani, ka yi shirka. Haka wato ainihin rayuwa da mutuwa, waɗannan duk abubuwa ne da suke mallakar Allah Maɗaukakin Sarki. Ba a roƙon kowa, ba a tambayar kowa sai Allahu subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anar wa idza sa'alta fas'alillah. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Wasu sharuɗa guda biyu Allah ya gindaya a cikin wannan ayar idan zaka roƙi Allah. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina sun tambaye ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anni, game da ni in ji Allah, fa inni qaribun. Allah ya ce ka gaya musu ni a kusa nake, ba nesa nake ba. Kar kai tunani in zaka roƙi Allah, in kana da wata buƙata gurin Allah, sai ka bi ta hanyar limamin anguwarku, shi kuma liman ya kira wani shehu, shi kuma wani shehu ya sanar da wani waliyi, shi kuma wani waliyi ya kai wa manzon Allah, sannan Annabi ya kai ga Allah. A'a, Allah ya ce a gaya wa al'ummar duniya, kar a yaudare ka da bin ta hanyar wani. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Allah ya ce a kusa nake. Allah kusa yake, ba nesa Allah yake ba. Ujibu da'awata da'i idza da'an. Allah ya ce kuma ina kira, ina amsa kiran mai kira, roƙon mai roƙo, idza da'an, idan ya kira ni. Duk lokacin da ka kira Allah, ƙofar Allah ta karɓar ƙorafin masu ƙorafi, roƙon masu roƙo, addu'ar masu addu'a, ƙofar a buɗe take, baya rufe ta. Allah ya ce ujibu da'awata da'i idza da'a. Sai ya kawo wasu abubuwa guda biyu. Falyastajibu li. Allah ya ce amma ina so in zaka roƙe ni ya kai ɗan adam, in na kira kai ma ka amsa kira na, in na ba da doka kai ma ka bi. Falyastajibu li wal yu'minu bi, kuma ka yi imani da ni, ka yadda da ni a matsayin babu mai bayarwa sai ni, babu mai kashewa, ba mai rayawa, ba wanda ya cancanta da a roƙa a koma zuwa gare shi sai Allah. In ka yadda da wannan, ka kiyaye waɗannan, Allah ya ma alƙawari duk abin da ka roƙe shi sai ya amsa maka. Shi yasa malamai suka ce barin ma roƙon Allah ka koma kana roƙon wani Allah yana fusata Allah, yana kaiwa matakin wato ainihin na musiba da bala'i. Allah ya faɗa a wasu gurare da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, na'am, Allah Maɗaukakin Sarki da yake bayani game da wato ainihin roƙonsa sai ya ce me? Suratul Dukhan, bayan wa idza sa'alaka ibadi anni, ina alarmomi ne? Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, sai ce sayadkhuluna jahannama dakhiri. Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, in ji Allah, in ji mahalicinmu yana kira, ya ce ud'uni astajib lakum, ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa muku. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Allah ya ce lallai waɗanda suke girman kai, suke ƙin kiran Allah, su koma suna kiran wani Allah, ko kuma suna ganin sun wadatu da su roƙi Allah. Wani bai daga hannu fa ya roƙi Allah, yana ganin wai bai da buƙatar komai.
Shi an mai komai, saboda yana da kuɗi a account, saboda yana da kuɗaɗe a ɗakinsa, saboda bai da matsalar abinci, bai da matsalar abun gurin kwana, bai da matsalar komai, yana ganin ma shi ba zai roƙi Allah ba. Me zai roƙa? Me Allah bai mai ba? Kuskure ne. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, masu yin girman kai game da bautata, inji Allah, domin addu'a huwal ibada, shi roƙo ibada ne. Don haka masu yin girman kai ba sa roƙon Allah, ba sa bauta wa Allah ta hanyar roƙonsa. Allah ya ce sai da na jahannama dakhirina, da sannu za su shiga wutar jahannama suna wulaƙantattu, suna ƙasƙantattu. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba ma ciki. Da haka wajibi ne, ko da duk abin da kake da buƙata Allah ya yi maka, ka riƙa daga hannu kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Ita kuma wannan ƙofar ta tuba a buɗe take. Shi sa mai Manzumatul Ha'iya ya ce wa yanzilul jabbaru fi kulli lailatin, Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya yana sauka fi kulli lailatin, a kowane dare yana saukowa a cikin wannan duniyar tamu. Yaqulu ala mustaghfiran yalqa ghafiran wa mustamnahun, yana cewa yaqulu ala mustaghfiran yalqa ghafiran, ba mai neman gafara ne? Ina masu neman tuba? Ina masu neman gafara? Yalqa gafiran, su haɗu da gafarar Allah, su haɗu da rahamarsa. Ina masu neman kaza? Ina masu kaza? Allah zai riƙa sa mala'iku suna sanarwa a daidai lokacin da kana da buƙata, kana da matsala iri kaza, kana da matsala iri kaza, amma kana nan sai dai ƙoƙarin ƙofar gidan wane kaza, ko kuma roƙon wane, kiran Alhaji wane. Ka tashi kai nafila ka roƙi Allah, ya gagara. Ga Allah mai taskokin arziki wanda in ya ga dama a yau ya mayar da kai biloniya, aikinsa ne, kuma wannan ya fi komai sauƙi a gurinsa. Amma muna can muna bacci. Da haka Allah ya manzo Allah ya ce da shi wa idza sta'anta wa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka yi roƙo Allah kadai ake roƙo, ba a roƙon kowa in ba Allah ba. Amma malamai suka ce bai hana roƙon da wani ɗan adam na iya yi maka bayan Allah, to wannan ba zai zama shirka ba idan ka roƙi wani Allah abin da ɗan adam ɗin ya mallaka, to babu laifi. Amma hatta shi da za ka ƙyale ɗan adam ka roƙa a gurin Allah shine abin da ya fi dacewa. Allah ya sa muna ganewa. Kalma ta huɗu, wa idan sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako, agaji, to ba a neman shi ga kowa sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Li'annahu huwa alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, domin shi Allah shine wanda a hannunsa mallakar komai take. Ba a neman taimako ga kowa in ba Allah ba. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimakonka kuma kai kadai muke bautawa, ko kuma iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakonsa. Don haka ba a neman taimakon kowa sai Allah. Babu wanda matsayinsa ya kai a duniya za a nemi taimakonsa, babu shi kowaye. Ina fata jama'a mun fahimta. Ana neman taimako a gurin Allah ne shi kadai, dan shi ya mallaki mene? Dan shi ne wanda ya mallaki taimakon, shi ne wanda ya mallaki agajin. Wannan gabar kenan. Kalma ta biyar, gaba ta biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wa alam annal ummata, ka sani lalle al'umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Yace ka sani lalle al'umma baki ɗayanta inda za ta haɗu, ta tattaru, ta dunkule guri guda da manufa ɗaya, an yanfa'uka bi shay'in, manufar su taimake ka da wani abu, su taimake ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaka, ba za su iya amfanar da kai da komai ba face da abin da dama Allah ya rubuta shi zai same ka. Duk duniya in ta haɗu ta amfanar da kai da wani abu, Allah ya ce wallahi ba za ta iya amfanar da kai da komai ba sai abin da dama mallakarsa ne, Allah ya rubuta wannan abin zai amfane ka. Shi yasa a nan za ka fahimci cewa ashe amfani da cutarwa na Allah ne shi kaɗai, shi kaɗai ya mallake su.
Duk duniya ba wanda yake iya cutar da kai ko ya amfanar da kai face sai da abin da Allah maɗaukakin sarki ya yadda kuma ya so ya same ka. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iyyam saska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa iyyam saska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, ko fala radda li fadlihi, duka su. Idan Allah maɗaukakin sarki ya shafe ka bi durrin, da wata cuta, da wata cutarwa, fala kashifa lahu illa huwa, duk duniya ba wanda ya isa iyaye maka wannan cutar, ya cire ka daga wannan cutar, illa huwa, sai shi. Duk duniya in Allah ya jarabce ka da wata cuta, ba wanda isa iyaye maka sai Allah. Haka idan ya nufe ka da wani alkhairi, to ko ba wanda ya isa ya hana wannan alkhairin zuwa gare ka. Duk duniya in ta haɗu ba za ta iya hana wannan alkhairin ya same ka ba. Wannan shine Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa wannan hadisi yana karantar da mu tauhidi. Idan mutum ya san Allah, ya fahimci waye Allah, wallahi zai huta a rayuwa. Yanzu wanda fa bai san Allah ba, wani ko ciwon kai ya ji kan shi da yi, sai fa ya je gurin malami ya ce wai ya ga wani makocin shi dama ya saba ido kwana biyu, wai yana ganin ba zai yi ya ciwon kai ba face wani ne ya sako shi a gaba. Ka samu matsala. Ba zai yi ba. Ya ce in duk duniya ta taru don ta amfanar da kai da wani abu, ba za ta iya amfanar da kai ba sai da abin da dama Allah ya rubuta zai same ka. To kar gama ta shida, yar uwar wannan ce, sai annabi ya ce kuma idan sun tattaru sun haɗu don su cutar da kai, to ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya kaddara dama zai same ka. Shi yasa cuta da amfani ba hannun ɗan adam suke ba. Kar ka kuskura zuciyarka ta raya maka ma kama yadda a ranka wai wani na iya cutar da kai, babu shi. Annabi cewa in duk duniya za ta haɗu ba za ta iya cutar da kai da komai ba sai abin da dama Allah maɗaukakin sarki ya rubuta tun kafin haɗuwarsu wannan cutar za ta same ka. Amma haɗuwarsu wallahi ba zai iya cutar da kai da komai ba. Kuma wannan babu lokaci, ka shiga Ƙur'ani ka gani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta buga misalai gurare da yawa. Allah ya faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce innaman najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah. Allah ya ce duk wata ganawa da ake yi don a cutar da masu imani, a cutar da annabi da sahabbansa da duk masu imani, Allah ya ce wa laysa bidarrihim shay'an, wallahi za a yi ta kulle kulle amma ba za su iya cutar da masu imani da komai ba illa bi iznillahi, sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Ka je ka karanta wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka je ka gani, mutane ne suka haɗu, duk wani gungun, duk wani azzalimi da wani babba da waye, sai da suka haɗu ana zama na shura na tattaunawa ya za a yi da manzon Allah. Wasu suka ce kashe shi za a yi, wasu suka ce kore shi za a yi, wasu suka ce kama shi za a yi a ɗaure. Suna kan kullawan, suna kan tattaunawan, wa yamkuruna wa yamkurullah, shi kuma Allah yana nan yana wato ainihin bin hanyar da zai warware makircinsu. Suna kullawa, Allah yana warwarewa. Su suna kullawa ne akan idon Allah, lokacin kuma da Allah ke warwarewa su kuma ba sa gani. To shi yasa wanda ya dogara ga Allah, lokacin da ake kulla ma sharri, ana kullawa ne akan idon Allah. In ka dogara da Allah, manufarka Allah, ka dogara ga cewa ba mai cutarwa ko amfanarwa sai shi, shi kuma sai ya hana a cutar da kai. Su masu kullawa lokacin da suke kullawa ba su san cewa Allah yana kallon su yana warware kullin nasu ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Duk wani mai kulla makirci, to Allah ya fi shi kwarewa akan wannan aikin da yake yi, saboda shi Allah in ya tashi watse wannan makircin, shi ne watsewa ba tare da sun sani ba. Su kuma suna kullawa ne akan idansa. In ka dogara ga Allah sai ka huta. Amma da ka riƙe wani malami kana ganin shi ne malaminka, to in ya mutu kuma ya za a yi? Shi sako dogaro da a tashi sai Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Kai da gaji an ce rayayyen da baya mutuwa, ka san ba malamin da ka dogara da shi ba ne.
Domin malamin da ka dogara da shi dole zai mutu. Shi yasa wani ya je ya ma wani sihiri, ya ma wani kulle kulle, sai aka yi sa abokan da aka shirya abin sai ya mutu. Maganin kuma inda ya dawo kan shi, kuma wanda yi maganin bashi kuma an rasa yadda za a yi. Na? Ka gani ko? Yan uwa ɗalibai, na sha ba su labarin wani ɗalibi. Ɗalibi ne na karatu ƙwarai, ya riƙe karatu da komai. Irin kishiyar uwan nan, uwar tashi ma ta rasu. Ta je ta kulle kulle, ta yin abin da za ta. Ta je gurin bokaye da yawa. Kai da ta je gurin na ƙarshe sai ya ce, bari in gaya miki. Ya buga, ya buga, ya buga, ya ce kafin ki zo guna kin je gurin wane da wane. Ta ce duka an yi haka. Kuma kin ga aiki ne ta ce eh. Ya ce to baki ga yaran ke sun kama ɗaukar hanyar kaza ba? Ce to wallahi kan ƴaƴan ke yake dawowa. Kin ga wannan yaron? Ta ce na'am. Duk lokacin da ake kulla wani abu a cutar da shi, to yaron karatun Qur'ani yake, ko kuma yana cikin azkar, kariya daga Allah madaukakin sarki da addu'o'i ingantattu daga manzon Allah. Ce to in kina so a yi aiki, sai dai a yi miki babban aiki. Ka san shi boka bai iya ce maka bai iya ba, ko ne ya ce ka iya ba, tun sai ce shi zai iya. Wasu ƙarya tana daga cikin sharuɗan wannan aiki. Zai ce maka to za a yi babban aiki. Ya ce wata to amma wannan babban aiki ɗayan biyu ne, ko dai a dace, in an dace ma zai iya mutuwa ko lokaci. Ta ce haka take so, in ya da ganin sa. In kuma ba a dace ba, to zai iya dawo kanki ko kai. Ta ce ta yadda. Ka san mace da ɗaukar, ta ce ta yadda. Ya shiga aiki, ya faɗi kuɗaɗe, ta biya da shirin a shiga ya je ci gaba aiki. Wala malam, cikin dare ta ƙwalla wata ƙara ta ihu, sunan kawai sai hauka. Da kanta sai take faɗan haƙƙin wani ya kama ta, na yi mai kaza, na je gurin malam kaza ba tana faɗuwa tana neman gafara, ta fara cire kai, tana cire kaya, tana aikin ya dawo kanta. Da kanta take gaya ma yaron ita ta da kaza, shi ne ba sani ba, shi ne da wani malami ne ke duba mai, kawai shi ya dogara ne ga Allah, ya nemi kariya ga Allah. Shi sa duk wani shi in ba Allah ba, ka dogara da wahala ne kawai, an alakanta ka da wahala ne. Ka dogara ga Allah kawai ka huta. Wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Masu dogaro ga Allah kawai suke dogaro. Wallahi malam, wani mamaki yake wai ka zauna ba malami ba kaza, anya zai yiwu? Shi wai mamaki ma yake in ya daina zai ce kai rabu da yan izalan nan, ka rabu da su. Wai shi mamaki yake yi. To in abin da zaka gane cewa babu abin mamaki ciki, in kai malamin da ka sani wani na nan na rayuwa irin taka koma ya fi ka, kuma bai san malamin ka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To ba wai malamin ka ba, wani kwata kwata ba shi babu komai, dan Allah kawai ya dogara, bai da kowa. Duk ga mu nan, ni duka gane da boka kawai na je mai wa'azi da ko mai duka, ban da alaka da shi ni. Kuma gashi na hankali na kwance misali, ko ba gaskiya ba ne? To kaga ashe babu wani abun mamaki, ashe ana rayuwa, Allah ne kawai ba a rayuwa ba shi. Da wata mummunar mafita, duk abin da Allah ya jarabce ka da shi, kar ka yi tunanin daga wani ne, ka yi daga Allah ne. Wata riwayar hadisin ta zo da wani ƙari ta gaba ta gaba da ya ce ta'arraf ala Allahi fi raha ya'rifka fi shidda. Ka riƙa tuna Allah fi raha, a lokacin da kake cikin yanayi mai kyau na jin daɗi na walwala, ku riƙa tuna Allah. Idan kana cikin wadata, kana cikin lafiya, kana cikin kwanciyar hankali, ka riƙa tuna Allah. To sai aka samu akasi a yau, da yawan mu ba ma tuna Allah sai mun shiga musiba, mun zama kamar mushrikai. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, amma falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Idan mun shiga musiba Sai ga muna roƙon Allah, kowa ya koma bawan Allah. Da'u Allah mukhlisina lahu. Amma falamma najahu ila albar, idan mun fita daga fitina, mun tsallake, mun sha, idahum yushrikuna, sai kowa ya koma mushriki. Al'ummar mu yau haka take rayuwa. Mutum na cikin wadata da kwanciyar hankali, lokacin ya kamata i gode ma Allah, lokacin ya kamata ya tuna da Allah, ya tuna cewa akwai dubunnansa da ba su da wannan wadatar da Allah ya bashi a yau, ya yi amfani da dukiyarsa ya yi abin da ya dace, ya ɗau nauyin marayu, ya gina makarantu, ya gina masallatai, shi ma ya yi wa Allah, ya nuna ma Allah godiyarsa. Allah ya fifita shi a cikin mutane. Amma wallahi lokacin da ga mutum, lokaci yake ƙara riƙewa, lokaci yake ƙara ta'addanci da yin fasadi a ƙasa da sabawa Allah. Allah ya ce ku riƙa, manzo Allah ya ce ku riƙa tuna Allah lokacin da kuke cikin walwala da jin daɗi da lafiya. Bawa ne Allah zai bashi lafiya. Wani na iya wata 2, wata 3 bai kwanta rashin lafiya ba, amma baya nafila, baya azumin nafila, baya karatun Alkur'ani da lafiyar da Allah ya bashi. Duk wani aiki da zai samu aljanna da gangar jikinsa baya yi, sai ran da Allah ya jarabce shi. Da Annabi ya ce ka riƙa tuna Allah lokacin da kake cikin walwala, ya shafi hatta lafiya da Allah ya bamu. Wannan lafiyar da kake gani, Annabi sai da ya ce ku yi amfani da ita, wasu hataka qabla mardik. Annabi ya ce ku yi amfani da lafiya da Allah ya baku kafin rashin lafiya. Duk wanda ka gani da lafiya, ya jira zai yi rashin lafiya. Wanda ka gani kuma da rashin lafiya, shi ma ya yi haƙuri kuma zai warke insha Allah. Amma dama da Allah ya baka ta lafiya, Annabi ya ce ka yi amfani da ita. Wa ginaka qabla faqri, wadatar da Allah ya baka kai amfani da ita kafin talauci, kafin karewa. Babu wanda Allah ya bashi wani abu ya ce zai mai alƙawarin zai dawwama a tare da shi. Ku riƙa tuna Allah. Shi yasa ai Allah ya mana ni'ima a Najeriya, babban ni'ima a baya, amma muka kafirci, muka ƙi tuna Allah, muka ci gaba da sabon Allah. Abin da yake faruwa yake faruwa. Dama sunna ce ta Allah. Ko Allah da ya ba da labari game da wata alƙarya, haka Allah ya buga mana misali. Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna wa daraba Allahu, ba alam tara ba ko, wa daraba Allahu masalan, na'am, anya ba haka ne ko, wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi. Sai Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai ce bima kanu yasna'una. Allah ya ba da misalin wata alƙarya. Ko da yaushe ina karanta wannan ayar ko sai riƙa jin kamar da Najeriya Allah yake. Allah ya ce ga wani misali nan na wata alƙarya, kanat aminatan mutma'inna. Alƙaryar nan tana da aminci kuma tana da nutsuwa, ta kasance cikin aminci, ta amintu daga dukkan wani abu na tashin hankali ko na fargaba. Abin da ake nufi, babu fashi da makami, babu kashe-kashe, babu sace-sace, babu ta'addanci, babu Boko Haram, babu kidnapping, duk wani abu da zai haifar wa da mutum firgici babu. Kowa cikin aminci, a birni aminci, a ƙauye aminci, a lungu da saƙo kowa yana cikin aminci, kowa hankalinsa kwance. Kanat aminatan mutma'inna, kuma kowa a cikin nutsuwa yake. Ga aminci ga nutsuwa, kaga an yi balance, matsala ta ƙare. Yanzu yau Najeriya ko da akwai kwanciyar hankali, baka tunanin kidnapping, baka tunanin sata, baka tunanin kaza, to kuma kana fama da masara, kana fama da shinkafa, kaga babu nutsuwa jama'a. Hankalinka dai kwance, baka tunanin barawo ya zo. To amma babban matsala kuma shine kana tunanin ya za a ci a rayu. Da ka siyo buhun shinkafa, in Allah ya sa kana iya siyowa, kana fargabar karewarsa. In ka siyo buhu 60,000, in ka koma siyowa za ka ji an ce ya kai 65.
In ya ƙare ka koma sai ka ji an ce ya kai 70,000. In ya ƙare ka koma sai a ce ya kai 70,000 da wani abu. Kaga babu kwanciyar hankali ko akwai? Babu nutsuwa. Da kaga madan ta ɗaga buhu ta yi ma haka, kaga an samu matsala. Ga mata da keta, wata billahi allazi la ilaha illa huwa ta ga dama ba za ta gaya maka abincin ya kusa karewa ba. Zai da ke da angon manya ne su, ba irin wannan rayuwar. Amma wallahi ba za ta gaya maka abincin ya kusa karewa ba don ka shirya ko ka ɗauki wani asusu. Wallahi sai ta yi zubawar ƙarshe, kana ɗiban shinkafa da wake, ka ci rabi saura rabi, sai ta ce maka to wallahi yau mun yi dafawa ƙarshe. Wallahi wallahi da na abinci za ka ji a mutu a ranka gaba ɗaya. Wallahi haka suke yi, na gaya maka Allah. Sai ka ji to yanzu kawai abincin ba zai ƙarasu ba, ka rasa ba ta ina ma za ka fara. Allah ya ce ya ati ya rizqu harakadan min kulli makanin. Arzikin wannan al'ummar, arzikin wannan alƙaryar, wannan ƙasar yana zuwa mata ta ko ta ina, ragadan min kulli makanin. Ba Najeriya haka take ba da? Duk abin da ka taba da a Najeriya arziki ne. Auduga arziki ne, albasa arziki ne, shinkafa arziki ce, masara arziki ce, komai ka taba arziki ne. Ƙasashe daga wajen ƙasar ake zuwa ana neman su, arziki ne. 'Yan ƙasa sun yi arziki da shi, sun riƙe ƙasar, sun ci da ƙasar gaba. Duk fetur ma daga baya aka gano shi. Waɗannan abubuwan duk da su aka yi ta riƙe ƙasa. Ya ti harizqu harakadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillahi. Shikenan sai mutane suka kafirce wa ni'imar Allah. Maimakon mutane in sun samu ni'ima, abubuwa sun yawaita, sun yalwata, mutane su tuna da Allah su gode ma Allah, sai su kafirci. Fa kafarat bi an'umillahi, suka kafirce wa ni'imar Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, Allah sai ya kama su da riga, ya musu riga ta yunwa, wal khawfi, da wato ainihin tsoro. Don Allah ayar ba ta kama da Najeriya ba? Muna cikin libasar ju'i ko ba ma ciki? Tsundum tsundum ba ake ciki ba. Kullum na tashi wannan abin yana ɗaga mun hankali, irin yadda kayan abinci ke tashi. Ko yau da mun gama azahar sai da wani ya rabo kusa da ni, ya ce don Allah in taimaka, da turanci ba yake bayani, ya ce in taimaka ba Allah in sai mai plate ɗin abinci. Ba kuɗin abinci yake buƙata ba, don kan na ɗauka kuɗi yake buƙata, ya ce in sai mai abinci. Libasar ju'i. Wanda ma fa yake da abincin, yake da wadatar abincin, in ka siyo ka ga yadda abincin ke saurin karewa zirra haka, kamar ba ku kaɗai kuke ci ba. Dan nan sai ka ji an ce ya ƙare. Allah ya mutane riga yunwa malam. Sannan in kun dafa, an dafa an ci, kuma yanzu nan ku gama cin abinci fa, kawai sai ka ji yunwa ake ji. Sai kawai ka ji yaro ya ce yana jin yunwa. In ka tambaye maman shi bai ci abinci ba ne, za ta ce wallahi ya ci, sai ma da ya ƙara mai, amma da gaske kuma yunwa yake ji, abincin ya tafi. Wallahi malam, sai ka gaya mai kawai yanzu zamanin haɗawa da ruwa ne, ya sha ruwa. Dama annabi ya ba da shawara mutane ba su ci, a ce ka raba cikin ka uku, rabi aka raba kan lawo ka ci abinci, rabi ka sha ruwa, rabi ka bari saboda iska ta riƙa shiga, ka riƙa numfashi da kyau. To dama wadata da dama ta sa mutum sai ya cika iban ruwa, inda zai sa ruwa ma babu. To amma yanzu ruwan ya fi abincin yawa, sai ga mutum ya ci abinci ɗan kaɗan ya sha fiye wata guda biyu. Sai an jima ya ji ya sauka sai ya ƙara ruwa, haka ake kaiwa. Wallahi malam, fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi. Ga matsalar ta tsaro da ta addabe mu. Hatta Abuja da muke ganin nan ne headquarter gaba ɗaya, federal capital wane ne, ita kanta tana cikin barazana ta tsaro. Sai ka ji yankunan nan gefe gefe ka ji an ce an ɗau ne, an ɗau mutum kaza, an yi kaza da sauransu. Yanzu ta kai in dare yayi haka, in kana yawo yanzu sai ka ji an sace mutum. Duk Najeriya yanzu ina ne yake da aminci 100%? Na'am, kila sai dai wuya nan ko na kun yi shiru a nan, kila lafiya launi 100%. An samu matsaloli, ƙauye ba zaman lafiya, birni ba zaman lafiya.
Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una, ai bi sababi ma kanu yasna'un. Ba komai ya faru da wannan jarabawar da Allah ya mana ba ta yunwa da talauci da ta'addanci, wallahi ba komai ba ne face abubuwan da muka kasance muna aikatawa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, wa ya'fu an kathir. Ba komai ya jawo ba, matsaloli ne suka taru ba suka mana yawa. Wajibi sai mun ji tsoron Allah, mu riƙa tuna Allah. Ya ku bayin Allah, a damar da Allah ya ba mu, tuna Allah na nufin gode ma Allah, gode wa Allah ta hanyar aiki. In Allah ya yi maka ni'ima, tashi kake kai aiki tukuru, tashi shi kake kai aiki tukuru. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid, inna azabi la shadid. To idan kun tuna Allah lokacin da kuke cikin walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali, ya arifka fi shidda. To in ka shiga cikin tsanani, shi kuma Allah maɗaukakin sarki sai yawa sai ya tuna da kai. Allah ba zai tuna da kai ba idan ka samu dama da walwala da jin daɗi kana mantawa da shi. In ka shiga hukuma da tsananin rayuwa, shi ma sai ya manta da kai. To babban fa matsalar mutanen mu yau, ana ma cikin tsananin mutane ba za su koma wa Allah ba. Ana cikin tsananin ma fa, ana cikin tsananin ma mutane ba su koma wa Allah ba. Shi kuma Allah yana magana ma ya kamata ku riƙa tunawa da Allah ne tun kafin ku shiga musiba. Lokacin da ku shiga musiba, sai kuma shi Allah ya tuna da ku. Haka ya kamata. Amma mutane na cikin wahalar ma, amma wani suke kira ba Allah ba, wani suke kira ba Allah ba. Wallahi tallahi, ko kana so ko baka so, in dai Najeriya ne, in dai ba komawa ga Allah ba, ba wani abu da zai yi. Ko akwai wani ya ce min ai gashi na ran nan wasu manya-manyan shugabanni sun zo an yi zama na kwana 2, har da sarkin musulmi, har da waye, har da waye, akan matsalar tsaro, in Allah da ta kawo ƙarshe. Na ce to Allah ya yarda. Ba addu'a ba ce? Amma da yawansu duk wanda suka taru a wannan gurin, inda za a zo a zayyano matsalar ƙasar da waɗanda suka jefa ƙasar a matsala, sai ka ga 70 cikin 100 su za su fito a sunayensu ne zai fito a gurin. Haka ne ko ba haka ba ne? Jama'a kun yi shiru, ko ƙarya na faɗa? Magana ce ta gaskiya ba. Allah ya sa muna ganewa. Da haka matsala ce kawai ta a koma ga Allah. Shi talakan nan in an ce ya koma ga Allah, kai ya ɗauka wani abu ne. In mu koma ga Allah, Allah zai ba mu mafita. Su ma shugabannin su koma ga Allah, kowa ya ji tsoron Allah, su ma masu ta'addanci su ji tsoron Allah, su koma ga Allah. Ba wanda ba a gaya mai koma ga Allah. Ko Fir'auna an ce ya ji tsoron Allah, Fir'auna ma kat kenan.
Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah.
To magana ma ta kare. Masu takawar ma an ce su ji tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Sai Allah ya ce ittaqillaha. Babban baki kenan. Allah ya ce ka ji tsoron Allah. Magana ta kare ko bata kare ba? Ta kare. Gabobi na ƙarshe saboda lokaci, yan mintuna suka rage mana. Annabi ya ce wa alam, ka sani, annan nasara ma'a sabra, lalle nasara tana tare da haƙuri. A duniya duk wanda kaga yayi nasara to yayi haƙuri ne. Sai dai ƙila in kaga baka yi nasara ba, to haƙurin naka ne bai kai ba. Amma ka sani annan nasara ma'a sabra, nasara tana tare da haƙuri. Duk wanda yayi nasara a rayuwa, in zai baka labari zai gaya maka yayi haƙuri ne. Shi yasa Bahaushe ya ce mai haƙuri yakan dafa dutse kuma ya sha romansa. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba, amma Bahaushe yana so ka gane cewa in kai haƙuri, ka sa dutsen nan a ruwa, ka sa tukunya, ka haɗa wuta, ka jira, ka yi haƙuri, ka jure, ya ta tafarfasa, to sai ya dahu har romansa sai ka sha. A samu wani Bahaushe gobe da Allah ya je gwada. Allah ya sa muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kalma ta ƙarshe ya ce wa annal faraja ma'al karɓi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai wato ainihin budewar al'amura to kuma suna tare da me? Bakin ciki. Sai ce wa anna ma'al usri yusra, kuma tare da wato ainihin tsanani akwai sauƙi. Da wannan gabar muke wa al'umma albishir, babu wani yanayi da Allah ke kawo shi idan wa da mutane shi. Duk lokacin da ga al'amura sun yi tsanani, to a sunna ta Allah ana sa ne sauƙi na dab da zuwa. Anna ma'al usri yusra. Shi sa Allah ya ce fa inna ma'al usri yusran, sai ce inna ma'al usri yusra. Allah ya ƙara nanata haso biyu. Da haka a ƙa'ida ta Allah ta iya dai a yadda zamana yake tafiya, kamar yadda wasu hadisi suka nuna, duk zamanin da ya zo sai ka samu wanda zai zo bayan shi ashaddu minhu ko huwa sharrun minhu, an gane ko? To amma a sunna ta Allah ana iya samun sauƙi ta wani gefe, a kuma samu tsanani ta wani gefe, bisa ka'idar inna ma'al usri yusra. To da haka idan tsanani yayi yawa, ana sa ran sauƙi na zuwa. Muna roƙon Allah, tsananin da 'yan Najeriya suke ciki, Allah ya sa sauƙi ya kusa zuwa. Allah ya sa muna kusa da sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi a kusa. Allah ya ba mu sauƙi a kusa. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka sassauta mana wannan tsadar abinci da muke ciki da tashin abubuwa. Allah ka sassauto mana da su. Allah ka hore mana. Ga azumi yana tafe, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka hore ma al'ummar da za su yi azumi yadda za su yi sahur da yadda za su yi buɗe baki. Ya Allah, ya Allah muna roƙonka, matsalar tsaro da ta damu ƙasar nan ta Najeriya, wannan tsanani da ake ciki na kashe-kashe da ta'addanci, Allah ka sanya ta zo ƙarshe. Ya Allah, Allah ka kawo mana sauƙi a kusa. Ya Allah, ya Allah muna roƙonka, shugabanninmu muna yi musu addu'a, tun daga shugaban ƙasa har kan mataimakin shugaban ƙasa, tun da kansu dukansu muna musu addu'a. Allah maɗaukakin sarki, inda suke kan daidai Allah ka taimake su, inda suke kan kuskure Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da su hanyar ka ta daidai. A nan za mu takaita saboda lokaci. Kamar yadda 'yan uwa suka gani, karatun ba wai buɗa shi ake ba, karatu ne gaban malamai. Muna roƙon Allah ya gafarta mana abin da da yawa ba ku fahimta ba, kuma kamar ban fito da shi fili ba. Shi fa malam da kuke gani, ni ina zauna gaban shi in yi karatu, malami na ne bil haƙiƙa fa, ba wai magana ce ta wasa ba. Da haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuran da muka yi. Allah kuma maɗaukakin sarki ya yafe mana. Shi kuke ga ina ta karatu ina ta ɗan kakkauce wasu abubuwa, ina shakka shakka, ina ɗan tsoro tsoro. To muna roƙon Allah ya ganar da Allah ya datar da mu abin da bi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda bi a bisa kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. عرب على عرب ومثلي يعرفه وجه يزيد وعبرة تترقرق.